بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau Talata 6, 7 ga watan 11, shekara ta 2023 ta miladiya. Gashi yau Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya samu kanmu a wannan gari na Istanbul, inda za a yi ganawa ta musamman tsakanin manyan malamanmu guda biyu, Fadilatul Doktor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda na san kun san shi, ba buƙatar sai na muku bayanin shi wane ne shi. Sai kuma abokinsa Dr. Muhammad Suleiman, wanda shine babban limamin masallacin Sultan Bello da ke nan a garin Kaduna. Na'am, yayansa ne in ji malam, haka ne a shekaru, don malam ya doshi 70, shi ko malam yanzu ya ba wa 50 baya. To amma kuma abokin karatunsa ne. Da na ce aboki, na kalli karatun ne malam, ba na kalli shekarun ba. Tare da 'yan uwa waɗanda suke 'yan Najeriya kuma Hausawa mazauna a garin Istanbul da ma dai ƙasar Turkey. To amma na san saboda zaman takaitacce ne da waɗanda suke zaune a nan cikin garin Istanbul a za a yi. Ina mana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora.
Amin.
To, gafata malam, za mu fara amfani da wannan damar mu fara gayyatar shi babban malaminmu, wanda daga jin labarin cewa ya shigo wannan ƙasa kuka yi ta bibiya da tuntuɓa don ganin cewa kuma kuna so ku sa idanunku a nasa kuma ku gana da shi, da ya ce jarin malam shine karatun addini, malaman namu ku yi musu wasu tambayoyi na addini. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka. Bari in fara gayyatar malam ɗin. To bari in fara da in ji malam ya ce kabbir kabbir, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mun gyara cewa in an zo a fara da babba, kuma yana gwada kankan da kai da halin kirki da dattako. Haka ake son malami da ma to Allah ya saka wa alheri. Ni ne kuskure. To Malam Muhammad Suleiman, wala tafaddal mashkuran ma'dura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu.
Kafin ya fara, Dr. Muhammad Suleiman, kamar yadda kuka sani, ɗaya daga cikin malamanmu ne na ƙasa, kuma shine babban limami a Sultan Bello da ke Kaduna, a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Na san da yawa daga cikin ku sun san shi, wasu sun je ma sun yi sallah da sun halarci karatuttuka. Ɗaya daga cikin malamanmu da suka yi karatu a Jami'ar Islamiyya, suka dawo gida suka ci gaba da karatuttuka, ya yi karatu a Sudan, yanzu haka ya lecturer ne a Jami'ar Kaduna, kuma ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a kafofin watsa labarai da dama. So na san wasu daga cikin ku da yawa za su san shi, ƙila wasu kuma za su buƙaci a ɗan ƙara musu bayani a kansa. Wannan shi ne ƙarin hasken da zai. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya haƙuri, ina fama da ciwon haƙori. Yanzu ma Allah ne ya sa zan iya magana. Na farko dai ina taya ku murna da Allah maɗaukin sarki ya haɗa ku a wannan ƙasa mai albarka, ƙasa wacce take da tarihi na addini wanda ta jagoranci musulunci shekara aru-aru da suka shuɗe. Wasu abubuwa suka zo suka bujiro, suka zo suka zama kaman baƙi a cikin addini. Ina ƙara taya ku murna da Allah maɗaukin sarki sa kuka haɗa kanku, kuke zaune kuma kuke taimakekeniya, kuma da ɗayanku ya ji labarin wani abu duk sai ya watsa wa shauran su ma su ji don su tattauna. To a ɗan takaitaccen lokaci zan sake muku matashiya ne akan ci gaba da wannan haɗin kan da muka ga kuna da shi. Allah maɗaukin sarki ya riga ya bayyana mana yana cikin maƙasid Na wannan al'umma, na wannan addini, shine haɗin kansu. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wato haɗa kai ba ƙaramin al'amari ba ne. Abinda ɗaiɗaikunku ba za su samu ba, to in kun haɗa kai za ku same shi, sawa'un a makarantun da kuke ko kuwa a wajen hukuma da kuke zama a wannan ƙasa, ko ma a menene. In aka ga cewa kuna da haɗin kai, to babu shakka zai wahala wani ya zo ya keta ku ya raba kawunanku. Don haka ba ƙaramin al'amari ba ne. Ɗaya kenan. Ko da ba a nan ba, ko da gida ko koma, duk mutanen da suka yi karatu a lokaci guda a kuma wuri guda, to sun zama 'yan uwan juna, sun zama 'yan uwan juna. Tun 1990 muka tafi karatu da Malam Sani a Jami'a Islamiyya. Shikenan, tun daga lokacin kuma muka zama 'yan uwan juna. Ya tashi je gidana kai tsaye, zan je gidan shi kai tsaye. Duk abin da ya daman zan gaya mishi, ba shi ba ma shauran 'yan uwa da muka yi karatu da su. Haka ake tafiya. Kenan makaranta wuri ce da take kawo haɗin kai, ba wuri ne take rarraba kan mutane ba. Saboda haka kar ku yarda harkoki na duniya ta raba ku. Duk abin da za ku yi, ku samu ku haɗa kanku. Abu na gaba da nake wa shine ƙasar ku tana da buƙatar ku. Saboda haka duk mutumin da ya yi ilimi, abin da ka samu ka yi, to kai ƙoƙari ka koma ƙasarka don ka zama mai, ka zama jagora, ka zama ka ilmantar da waɗansu, ya zama ka amfanar da ƙasarka. Domin ba amfani ka zo ka yi ilimi mai yawa sannan ka watsar ka ci gaba da wasu harkoki, ilimin ya zama bai amfane ka ba. Ilimi amfanin shi shine aiki da shi. Don haka mutum ya iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya yi ilimin kuma ya koma ya amfani ƙasarsa, ya amfana da ƙasarsa, ya amfana da kansa, ya amfana da iyalansa da 'yan uwansa da danginsa. Abu na ƙarshe da nake so in yi magana a kai shine duk wanda ya zo neman ilimi ya bar ƙasarsa, to abin da ya kawo shi kenan. Saboda haka kar mutum ya shagaltu da wasu abubuwa wanda yake ba wannan ba. Yes, wasu za su zama 'yan kasuwa, suna ɗan kasuwancinsu saboda za su riƙe kayansu su san yadda za su yi. Amma kar wannan ya zama shine sanadiyan da zai sa mutum ya watsar da ilimin. Kaga ilimi shi ya jawo kaga wannan ƙasar ta kai inda ta kai. A kome suke yi sun ci gaba. Saboda haka ilimi ne ya kawo. Saboda haka ina kira gare ku gaba ɗaya da ku ƙara haɗa kanku, ku ci gaba da kula da harkan addini. Duk abin da za ka yi, ka yi kula da harkan addini. Sa'an nan kuma ku zama masu girmama na gaba da ku. In an koma gida, kar mutum ya dinga jin cewa shi ya je ya yi karatu a waje, don haka ya fi kowa ilimi, da haka zai raina kowa. Wannan ba ƙaramin asara mutum yake jawowa ba. Saboda haka mutum in ya koda yaushe mutum ya kaskantar da kanshi, sai Allah ya ɗaga shi. Amma in mutum ya ce zai ɗaga kanshi, to sai Allah ya walakantar da shi. Saboda haka ba zan ɓata lokaci ba, kamar yadda na gaya muku ina fama da zogi a cikin haƙorina. Zan tsaya a nan insha Allah ta'ala.
Allah ya ƙara lafiya.
Za a gabatar da babban malamin da tambayoyi da za ku yi, shi zai amsa insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, baka ɗauki lokaci kana magana da yawa ba, amma ai ka faɗi manya-manyan abubuwa, ka taɓa gaɓoɓi masu yawa. Kuma malam ya mun haƙuri, hakika da taƙaitawa ya sa na ɗan taƙaita muku shi wane ne, to amma kun ga malam ya ƙara fito muku da shi. Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin.
Ni ma malam malami ne gare ni tun ina ɗan secondary school, tun bayan sun kammala jami'a suke koya mana a addini, suka ɗora mu akan wannan hanya. Allah ya saka malam alheri.
Amin.
A yanzu bari mu gabatar da malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo. Na san kun san malam shine shugaban cibiyar nan ta Imam Bukhari, wacce take bincike-bincike da kuma tarjama zuwa yaren Hausa da ma dai abin da ya kama. Malam sananne ne, ficecce ne a nan duniyar musulmai, ba ma wai a nan Najeriya ba, balle kuma duniyar Hausa. Limanci, tafsiri, komai, abubuwa da yawa. Gafarta malam, zan yi amfani da wannan damar in gayyaci malam don ya gabatar tashi nasiha gabanin mu je zuwa gare ku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan Uwana ɗalibai da muke wannan wuri, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta Talata, yau muna 24 ko? Haka ne ko? 23 ko? 23 ga watan Rabi'u Thani ko? Hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 11 miladiya ta 2023, a nan cikin ƙasar Turkiya a birnin Istanbul. Mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu haɗuwa da 'yan uwanmu da suke nan, waɗanda suke karatu da kuma waɗanda suke kasuwanci. Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan dama domin mu samu wannan haɗuwa, duk da cewa ɗan takaitaccen lokaci ne, amma 'yan uwa sun yi kwaɗayin a samu wannan haɗuwa domin a gaisa da juna kuma a ba wa juna shawarwari da nasihohi da muke fatan Allah subhanahu wata'ala zai sa su yi mana amfani duniya da lahira. Babu shakka ɗan uwa Dr. Muhammad Suleiman ya ambaci abubuwa masu muhimmanci, kuma ni ma abubuwan da zan faɗa ba za su wuce abin da ya faɗa ɗin ba, sai dai su zanto kamar ƙarfafawa ne da nanatawa. A kasancewarku baƙi 'yan Najeriya da kuke wannan ƙasa, wasu daga cikinku sun zo nan domin karatu, wasu kuma sun zo nan domin sana'a, wanda duka waɗannan abubuwa ne muhimmai wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai da su yi. Ita kanta shi kansa tafiye-tafiye, ka shiga gari nan, ka je wannan gari ka zauna, ko ka je wannan gari da niyyar neman ilimi ko kuma ne kasuwanci, wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya kwadaitar da muminai a kansa, ce fasiru fil ard, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Allah yake maganar 'yan kasuwa ce wasu na yawo a bayan ƙasa suna neman abin da yake falala ne na Ubangiji. Allah yana cewa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kwadaitar da muminai cewa su yawo a bayan ƙasa su nemi arziki kuma su nemi ilimi. To saboda haka wannan shi kansa wani abu ne mai kyau, wani abu ne da zai ƙara wa mutum fahimtar rayuwa yadda take. Muna fatan ‘yan uwa za mu kiyaye wasu abubuwa kamar guda uku masu muhimmanci wanda Malam Muhammad Suleiman ya ambaci wasu daga ciki, illa iyaka kawai zan sake nanatawa domin su zanto masu amfani kuma za a riƙa tuno su ko da yaushe. Abu na farko, kasancewar mu baƙi 'yan Najeriya a wannan wuri, muna buƙatar mu zamo kyawawan masu wato jakadoji na ƙasar mu a nan ƙasar. Duk inda wani ɗan ƙasa yake a wata ƙasa, to a matsayin jakada yake na wannan ƙasar. Duk irin abin da ya nuna ga su waɗannan ƙasar da yake, ‘yan ƙasar da yake ƙasar su, to shi za su ɗauka shi ne ɗabi'ar 'yan ƙasa gaba ɗaya. In ya nuna abu mai kyau, to wannan zai yi naso ga sauran 'yan Najeriya duka. In ya nuna wani abu mara kyau, to duka 'yan Najeriya haka za a yi musu wannan gani. Saboda haka mu zamo ambasidoji ne na alkhairi kuma waɗanda za su ba da kyakkyawan misali, wanda duk inda muka shiga za a yaba mana da wannan misali da kuka bayar. Kyakkyawan misali, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan halaye wani abu ne wanda kowa yana son shi. Kowa yana son ya ka kyautata masa ɗabi'a da mu'amala da sauransu, musamman kuma idan ya zanto shi ne mai karɓar baƙuncin ka, kai ne baƙo a wajensa. Ko da kai ne za ka karɓi baƙuncinsa, to yana da kyau ka kyautata masa, ka nuna masa kyakkyawan misali, bare kuma kai ne ya karɓi baƙuncinka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama 'yan Najeriya na ƙwarai, waɗanda duk inda muka shiga zai zama mun ba da kyakkyawan misali da za a riƙa ambatanmu da shi. Wani abu ne na san da yawa daga cikin ku sun san wannan kuma sun san muhimmancinsa. Abu na biyu, a 'yan uwantaka a tsakaninku, kuma wannan haɗuwar taku a irin wannan ɗan takaitaccen lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci, yana nuna akwai 'yan uwantaka da kusanci a tsakaninku. Babu shakka babu wani abin da yake ƙara wa mutane wato ci gaba a rayuwarsu kamar kyakkyawar 'yan uwantaka da fahimtar juna. Duk da cewa ƙasa ce ta musulmi, duk musulmi ɗan uwan musulmi ne, Amma shi kansa jinsi yana da wato yana da mahimmanci ƙwarai da irin rawar da yake takawa. Kasancewar mu musulmi ba kuma ya nuna cewa mu ba 'yan Najeriya ba ne, ba kuma ya nuna cewa mu ba 'yan arewa ba ne. Muna nan 'yan arewa ne ko musulmi, abin 'yan Najeriya ne ko musulmi. To wannan kusancin da yake ya haɗa mu na jinsi da wataƙila da yare da inda aka fito zai ƙara sa mu ƙara ɗinkewa da juna, mu ƙara kusantar juna, mu zama 'yan uwan juna, mu zama muna damuwa da buƙatun junanmu, muna taimakon junanmu. Wannan ƙwarai da gaske zai kyautata zamantakewar a nan da ake yin ta, sannan kuma zai taimakawa wato su kansu 'yan Najeriya a duk inda suke. Abu na uku da ba tsawaitawa zan yi ba saboda an ce za a ba da lokaci a yi tambayoyi. Abu na uku shine wato duk sanda ka yi tafiya to akwai darussa da yawa da za ka samu a cikin wannan tafiyar da ka yi. Shi yasa Allah ma ce a yi tafiyar, saboda a cikin tafiyar ne za ka ga abubuwa da dama, wasu marasa kyau da za ka yi ƙoƙarin ka koyi darasin kauce ma waɗannan abubuwa, wasu kuma abubuwa ne masu kyau da za ka yi ƙoƙarin ka kwaikwaya. A ƙasar Turkiyya ƙasa ce da take da daɗiya mai tsohon tarihi, ƙasa ce wadda ta taɓa zama ita ce take jagorancin duk duniyar musulmi, kuma ita ce ƙasar da ta nausa ta shigar da musulunci har cikin ƙasa, har tsakiyar Turai, kusan su suka yi wannan. Saboda haka ƙasa ce da tana da ci gaba sosai, wanda na tabbata a zaman ku a nan za ku san abubuwa da yawa da suka shafi ƙasar, sannan kuma za ku ga wasu abubuwa da dama waɗanda za su zama abin koyi ne wanda muna buƙatar su wataƙila a ƙasarmu. To ku zama waɗanda za ku ɗauki, ku zama waɗanda za ku ɗauki wannan alkhairi, ku zama wanda za ku ɗauko mana wannan alkhairi zuwa ƙasarmu.
Kar ku damu, kar ku damu, ku ci gaba da saurara.
Abin da yake cutar da yawanci mutanenmu shine idan aka je ƙasa, maimakon a ɗauko alkhairin da yake cikinta sai a ɗauko abin da yake mara kyau. Yanzu mutanenmu da suke zuwa Turai, wasu je karatu, wasu je wasu buƙatunsu, maimakon a ɗauko wasu kyawawan abubuwa da aka gani a can waɗanda za su taimake mu, sai mutum ya zo da wasu tsiyataku da wasu aƙidu marasa kyau. To zanto duk inda ka je abubuwa masu kyau za ka yi ƙoƙarin ka ɗauko, sannan kuma in ka ga wani abu mara kyau wanda za ka san cewa nakan da kake kai ashe shine mai kyau, kuma wannan zai sa ka ci gaba da riƙe naka. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya zaman ku a nan ya zama mai alkhairi, kuma ya sanya zanto mabuɗai ne na alkhairi ga al'ummar mu gaba ɗaya, al'ummar Najeriya, musulmin su da wanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wata'ala ya taimaka muku, kuma wannan zumunci da kuka nuna da karɓar da kuka yi da sauraron waɗannan nasihohi daga bakinmu, Allah subhanahu wata'ala ya sa muku a mizani. Ubangiji ya ba ku lada, Ubangiji ya sa wannan haɗuwa ta zamo mabuɗin alkhairi gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamin mu da alheri. Amfanin zama da malami koyan ladabi da kuma a halayya da za a koya daga gare shi, sannan kuma a san hukunce-hukuncen shari'ar musulunci akan wannan a hannunsa. Ban sani ba, gabanin mu nemi jagoran ku yayi magana wanda shine ya haɗa mu da ku, za mu fara da ba su damammaki su yi tambayoyi ko ɗan wasu jawabai ɗaya ko biyu, sai kuma mu miƙa masa. Zan so mutum in zai iya gaba ya faɗi sunansa, sunan inda yake zana nan da kuma abin da yake yi, in ma da yadda ta fito daga Najeriya. Ban sani ba akwai wani mai son yin tsokaci? Tambaya? To, gabanin ku shirya yin tambaya, bari in kira shi Malam Abdulrazak Tukur Muhammad da ya zo ya yi jawabin barka da zuwa. A'a, ai da godiya, protocol ana yin a godiya a ƙarshe ne, to amma dai mun fara da jawaban su malam, sai kuma kai jawabin barka da zuwa. Gabanin nan masu tambaya sun shirya insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abdulrazak Tukur Muhammad. Muna ƙara godiya ga manyan malamanmu.
Da farko da kai ma daga ina kake, me kake, irin yadda kowa aka ce.
Muna ƙara godiya ga manyan malamanmu. Ni da mutumin Kano ne. Daga Kano nake, a nan na tashi ne makaranta primary, secondary school na Usman bin Affan, wato makarantar Malam Jafar. Yau.
Ganin malam ya taho garin nan, abin ya ƙara min tunatar min da lokacin da na fara ganin shi a rayuwa. To tun daga lokacin kuma sai na sa abin a raina, da kuma 'yan uwa da abokan arzika suka dage akan ya za a samu a ga malam. Da suka zo ko ya amfana da zuwan nasu na garin. Mun so mu haɗu da su tun kafin su gama wancan taron, amma saboda yanayin abin da ya kawo su, ba wannan abin ba ne ya kawo su muhimmi, taro ne ya kawo su da suka zo suka gabatar. Amma a haka suka ƙoƙari suka ƙirƙiri lokacinsu suka ba mu saboda mahimmancin su zo mu haɗu da su mu kuma tattauna. To akwai tambayoyi da jama'a da dama suke da su, na sani a tsakaninmu. Wa'ansu na ɗan fara tattaunawa da su, amma muna so da Allah mutane wanda a taƙaita tambayar, sannan kuma mutum ya fito da zuciyarsa ya tambayar. Dama ce mai muhimmanci. Ni na san dai gaskiya a gida Najeriya muke, kafin a ce mun samu malam da babban limami da kuma dakta, kafin mu gansu gaskiya abu ne mai wahala. Amma yanzu mun samu damar da Allah ya samu a gansu, to a yi ƙoƙari a yi tambaya mai muhimmanci mai ma'ana. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maida mana da su gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To Allah ya saka da alheri, Malam Abdulrazak Tukur Muhammad. Gaskiya ne cewa malami da likita ba a ɓoye masa ciki, sai ka faɗi matsalar ka sa'an nan a iya baka magani. Kai tsaye za mu koma gare ku. Wane ne zai fara buɗe wannan zama da gabatar da nasa tsokaci, jawabi ko ma dai? To ga wani gafata. Sunanka?
Assalamu alaikum warahmatullah.
An daga murya saboda mutanen gida
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Awal Yakubu, manaja na TM Yola Kago ne a nan Toki. So ni ma daga Kano nake, kuma ɗan garin Kano ne, kusan unguwar mu duka ɗaya da ni da Malam Abdulrazak. To ni ɗan abin da nake so, tun da an ba da dama a yi tambaya, mutane kamar sun tsaya sun yi shiru. Ina so malam ya mana nasiha game da ƙasar. Saboda akasari za ga mutane suna zaune musamman a irin wannan gurare, amma wasu suna da kwamfuta haka akan lamarin ƙasar. Ina so a ɗan yi mana.
Ai ƙasar babi ne mai faɗi. Da gurin da ake ciwo ɗin da ka faɗa mana wace gaba ce.
Yawwa, kamar misali akwai wanda zai zo ya yi wata 3, wata 4 ya koma gida. Akwai wanda shi kuma karatu yake zuwa ya sai wasu shekaru. Sannan akwai wanda shi kuma zai zo bai fi wata 1, 2 ya koma ba. To ƙasarin kamar mai zuwa ya yi wata 3 ko 4 zai iya yin ƙasarin ko ba zai iya yi ba? Sannan shi ma mai yin wata 6 haka. Sannan kuma wanda shi dama wanda shi zai zo ya wata 1 sati 2 wannan wanda shi. Amma kamar dai wanda wannan dai da na yi bayani, ina so malam ya ɗan yi mana ɗan takaitaccen bayani akan lamarin ƙasar.
Je ka zo malam, 'yan makaranta da masu yin wata 3, 4 a nan za su iya yin ƙasaru?
Ƙasaru wani sauƙi ne da aka yi matafiyi, kuma duk wanda sunan matafiyi yake kansa bai zama mazauni ba, to zai iya yin ƙasaru. Wanda sunan matafiyi yake tattare da shi bai sauka daga kan wannan sunan ba. Mutumin da ya taso da zimmar zai zo nan zai shekara 1, shekara 2 ko ƙasa da haka zai yi karatu, ba ya zo ne da niyyar a matafiyi ya zo ba, ya zo a niyyar mazauni ne. Saboda ba magana ƙasaru. Duk ɗalibin da ya zo karatu nan to ba magana ya yi ƙasaru, zai cika sallah ne kamar yadda 'yan gari suke cika sallah. Ɗan kasuwa da zai shigo da niyyar ya yi sayayya ya fita, wannan zai yi ƙasaru ko da kwanakinsa nawa za su kai, ko da zai yi wata ɗaya, matuƙar dai ya shigo ne da niyyar ya gama yin 'yan abin da zai ya fita, ba ya zo ne da niyyar ya zauna ba. Ɗan kasuwan da ya shigo ya nemi resident permission aka bashi da niyyar zai zauna a nan, wataƙila ma ya buɗe akawun, wataƙila zai yi wasu takardu, wataƙila zai kama gida haya da sauransu, wannan ya zama mazauni, ba ka kira shi matafi ba. Matafi ba zai zo gari ya sayo kayan gida, ɗaki ya sa ya yi waye ya yi waye ba, ya sayi wataƙila motar hawa, wannan ya zama mazauni. Saboda haka wannan hukuncinsa hukuncin 'yan gari, ba zai yi ƙasar ba, zai cika sallah ne. Amma duk mutumin da shigowa zai yi na wani ɗan lokaci ya fita kawai, to wannan shine zai yi ƙasaru. Ɗalibi da ya zo karatu ya zo ne da niyyar daman zai zauna tsawon shekara 1, shekara 2, wata 8, wannan zai cika sallah kamar 'yan gari. Hakanan wanda ya zo da niyyar Ya karɓi takardar izinin zama a nan ya zauna, sawa'un ya ɗauko iyalinsa ko bai ɗauko iyalinsa ba, to shi ma wannan mazauni ne, ba zai ƙasar ba, saboda haka zai cika sallah.
Na fatan kun fahimta. Saboda haka abin da ake tambaya akai ya warwaru. To shikenan, akwai wani mai tambayar ko kuma dai mai ban kwana da juna? Eh to, yan uwa mata, ba sani ba, za ka iya kaiwa zuwa gurin su in akwai mai tambayar sai ta mana daga can.
Ba sai ta haska. Su tambayan kawai.
Yau da.
Sunana Mailika Ahmad.
Na'am.
Mutumiyar jihar Katsina, mazauniyar Funtua.
Na'am.
Tambaya ta a nan ita ce a game da ibadar mata lokacin umara ko lokacin aikin hajji. Kamar wadda ta fara ɗawafi haka sai ta samu lalura ta koma ba tare da ta ƙarasa ba. So wata 'yar uwata ta kira ni ta tambaye ni, na kasa bata takamaiman amsa kasancewar ni ma ban san me amsar ba. Ta ce min da ta dawo gida ta haɗa umararta, amma kuma ta yi wanka ba tare da ta yanke gashinta ba. So wai umarta tana nan daidai ko sai ta sake yin wanka?
Tana ɗawafin, ta gama ɗawafin?
Ta kammala ɗawafin?
Ta gama ɗawafi amma bata yanke gashinta ba.
Ba ta yanke gashinta.
To me hana ta yanke?
Ta ce wai mantawa ta yi sai da ta yi wanka.
Ko ta yi wanka, inda tana can za ta yanke. Eh, amma tana cikin ihrami. Ko ina take, ko shekara nawa ta yi, tana cikin ihrami in wararta bata gama cika ba. Kuma duk abin da aka haramta mai ihrami yayi an haramta mata. Ba za ta yanke farcinta ba, ba za ta sa turare ba, ba za ta kusanci mijinta ba, ba za duk waɗannan abubuwa ba za ta yi ba. In kuma ta yi waɗannan abubuwan, ta keta hurumin ihrami. In mace ta sadu da mijinta a wannan yanayin, umarta ta lalace. Kin fahimta? Amma dan a ce ta al'adarta ta zo, za ta iya rage gashin kanta, ba wai laifi ba ne.
Na'am.
In ta yanke ba, umarta ta cika. Da ta dawo gida ba ta yanke ba, sai ta tuna sai ta yanke ba tare da ko wani alaƙa da mijinta ya shiga tsakaninsu ba, to shi kenan umarta ta cika. Amma in wata alaƙa da mijinta ta faru, umarta ta lalace, ba ta da umara. Akwai
Ba sani, bismillah.
Sunana Jamilu Hassan. Na fito daga jihar Kano, unguwar Goron Dutse. Kuma ni ɗan kasuwa ne a nan, kasuwanci ne ke kawo. To masana'ar da nake so da Allah malam ya ɗan duba mana ita, a lokacin aikin hajji Allah ya sa na halatta, to akwai mutane da yawa da suka halatta da entry kenan, entry permit. To mutane duka suna ɗan yin wani abu sai an tafi, kamar kaga suna hanawa a tafi direct ko tunda ba visa hajji ce da kai ba. Na'am, to mutane sai suke cewa bari su tafi Makka ba wanka, ba ihrami, ma'ana ba ka ɗau niyya ba da ihrami a jikinka, sai ka je Makka sai ka ɗau niyya wai ka tafi filin Arfa direct. Kuma a lokacin kamar mutane direct dai suke tafiya a filin Mina ba tare da sun ɗau niyya ba. To shine nake so malam ya warware, tunda ai ƙa'ida sai ka ɗauko niyyarka ne daga Madina, sannan kuma za ka ƙarasa ka je ka sauke umararka, sai ka jira rana ta yi, rana lokaci ya yi ka tafi. To mutane gaskiya wasu duk ba su yi haka ba. Direct aka dinga tafiya a mota kamar wa'anda ake smuggling. To shine nake so malam.
Tambayar ka ta fito ga Alhaji. Allah saka da Bari mu ba wa malam amsa.
Na'am.
A ƙa'idar mutumin da zai je hajji ko umara ba ɗan cikin garin Makka ba, to yana da miƙati da dole sai ya tsaya a nan ya yi niyya. Ya sanya kayansa na ihrami sannan ya yi niyya. Niyyar ba ita ce kayan ba. Ana iya yin niyyar ba kayan a ciki. Niyyar ta zauna, amma dai ana buƙatar kuma ya sanya kayan. Shi sanya kayan daban, ita kuma niyya daban. To ita niyyar ita ce dole dole ka yi ta a nan. Idan ka wuce ba ka yi niyyarka a nan ba, to ƙa'ida sai ka dawo. Sai ka dawo wajen da ake niyya, ka yi niyya sannan ka koma.
Mutumin da yake ɗan mazaunin Makka, wanda yake mazaunin garin Makka, shine yake ɗaukan umararsa ko hajjinsa daga garin Makka. Amma wanda yake baƙo shigowa yayi, to yana da miƙati. Kamar mu yanzu mutanen da muke tafiya daga Najeriya, to miƙatin mu yana cikin ruwa, yana cikin ruwa. Saboda haka ake cewa a yi niyya ko dai kafin lokacin da aka hau jirgi, ko ana cikin jirgi, ko kuma idan masu jirgin za su sanar, to sai mutum ya yi niyya ya sanya ihraminsa daga nan. Idan kuma zai wuce Madina, to sai ya haƙura sai ya je Madina, sai ya yi niyya a miƙatin 'yan Madina. Amma mutumin da zai tashi yana son ya yi hajji ko ya yi umara, sai ya wuce kai tsaye bai yi niyya ba, sai ya je cikin garin Makka, sannan ce a nan zai ɗau niyya lokacin fita. To wannan bai yi ba. Niyya rukuni ce a aikin hajji, idan babu ita babu hajji. Saboda haka malamai suke cewa in ya wuce bai yi niyya ba, to sai ya dawo miƙati ya ɗau niyya sannan ya koma. Saboda haka wannan niyyar da ake yi ta cikin abin da bata yi ba. Amma idan ya yi niyyar daga miƙati, ihrami ne bai sa ba, bai sa fararen kaya ba, abin nan zani da maɗauri, to wannan zai iya sawa a inda yake, illa iyaka da yi malamai wasu da yawa suna cewa sai ya yi yanka a dalilin sanya kayan gida ya yi bayan kuma ya riga ya yi niyyar hajji ko umara. Wasu kuma malamai suna cewa ba dole sai ya yi yanka ba, amma dai ba daidai ba ne a ƙa'ida ya yi hakan. In kuma ya hakan to ba zai ɓata masa hajji ba, tunda ya riga ya niyya. Ka fahimci bambanci? Wato wanda aka zo daidai gurin da ake ɗaukar niyya sai ya ɗau niyya amma bai cire kayansa ba, sai ya wuce a haka, sai da ya je can inda zai je sai ya cire sai ya sa ihraminsa. To kaga wannan ya yi niyya, ba a cewa bai yi niyya ba, amma kuma ya sanya wani abin da aka ce wanda ya niyya kai ya sa su ne tufafi. To su wannan ne wasu malamai suka ce sai ya yi yanka fidiya, ya yanka dabba ya bayar da ita sadaka a nan cikin garin Makka. Wannan shine abin da zai ɗauke masa alhakin wannan abin da ya sa.
Allah ya saka da alheri. Muna godiya wa malam. Ban sani ba. Na?
Zan yi tambaya.
To zo kada bari mu baka dama tunda ka ɗauki. Wa alaikum assalam.
Sunana Zainuddin daga jihar Kano nake.
Na'am.
Ni a nan ina zaune a Samson ne. So tambayar da nake so na yi shine dangane da tsarin wasu masallatai da ake samu a nan. Hususan za ka ga masallatai ne amma a kewayensu duk makabarta ne, kabarurruka ne. So shine nake so shiga su wani lokaci wajen shiga irin masallatan nan mutum yana tunani saboda ko ina ake yake da kaburbura.
Na'am, bismillah, tambayar ka ta fito a wata mana. Bari mu amsa.
Makabarta ce aka yi masallaci a ciki ko kuma masallaci ne aka zo aka yi kabarbara a ciki?
Eh to ba ma sanin wannan tunda
Akwai bambanci. Idan makabartar ce ta zo ta samu masallacin, to sai dai ita ce ba daidai ba. Amma shi kabari ba masallaci ba zuwa shi a makabarta. Idan ya zama na akwai kaburbura a ciki an haɗa shi da makabarta, to kamata ya ka yi sallah a irin wannan guri. In akwai inda ba wannan ba shi ya dafi dacewa. Ka fahimta? Ba a san a yi sallah inda kabar, musamman ya zama kabarin a kalle shi yana alƙibla ko sauri, wannan baya. Ka fahimce ni? Yawwa, in akwai wasu masallatan da ba irin wannan ba sai a yi sallah a cikinsu zai fi nutsuwa.
Faɗaɗa tambayar za mu ta hukuncin ita entry visa ɗin. Me hukuncin aikin hajji da ita?
To, bismillah, ita tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daman tambayar Malam Jamilu muke so mu faɗaɗa. Faɗaɗa tambayar muke so mu na hukuncin entry visa. Visa ce da ake bayarwa a Saudiya, za ka yi shekara kana hawanta. In kana da visa Ingila ko ta Faransa. In ka je za a baka.
Aikin haji?
Me hukuncin aikin hajji da wannan visa?
To shi aikin hajjin ya yi. Aikin hajjin in dai ka yi aikin hajjin yadda ake so a yi shi, ya yi, baya da matsala. Kawai laifinka dai ka karya wata doka wadda ya kamata ka kiyaye. Ka fahimta? Hajjinka ta yi. Ka fahimci, kana fahimta, hajjinka ta yi. Sai dai kawai a ce ka karya wata doka da ba ita ce ake abin nan ba, wannan kuma sai ka nemi gafarar Allah.
To, bari ga mai tambaya ta ƙarshe, mun kawo shi har gaba ya tambaya. Bismillah.
Sunana Murtala, ni ɗan asalin jihar Kano ne kuma na shigo nan ina kasuwanci. Tambaya ta a nan shine, me halaccin mutumin, okay, menene halaccin umaran mutumin da ya je ya yi umara ya sauke ya yi komai, amma da ya taho kamar yadda mata suke kama da ɗan almakashi su yanke gashin su, sai shi ma ya yi amfani da wannan Gurin aka ɗan yayyanke gashin ba tare da ya aski ba. Shin wannan
An yanke ko ina ko dai kawai yadda na matan suke?
kawai dai Yanda an ɗan saka kyatkyat kawai.
An yi saisaye, ma'ana an saisaye ko dai an ɗan
An yanke gurare daban-daban.
Yawwa, an ɗan yayyanki guri uku huɗu haka.
Abu biyu ake so yayi, abu biyu ake so yayi: ko dai yayi aski, wato ya talliya, ya kwalkwabo, ko ya yi saisaye. Saisaye kuma ana so ya gama kai gaba ɗaya, ba wai ya ɗan yanki nan kamar yadda mace za ta yi ba. Yau in ya ɗan yanki haka ba saisaye sunan shi ba. Yawwa, daman cewa aka yi muhalliqina ru'usahum wa muqassirin, ko dai ka aske duka ko kuma ka yi saisaye. To shi wannan ɗan ƙit-ƙit ba a kira shi saisaye. Yawwa, so mutum bai yi ba tukunna.
To, insha Allah za mu zo zuwa ga fakara ta ƙarshe. Ba sani ba.
Na mi tambayin expected to last wannan tambayan da aka yi a nan gurin. Ba ni da na je umara, bayan na gama tawafi. So gashi na sai ni ma kaɗan kaɗan na yanke a cikin harami. So bayan, no, bayan na koma sannan sai na aske gashi na gaba ki Bayan na koma hotel.
Bayan ka koma ina?
Eh, da niyyar askin?
Iya, kwalkwabo, sai na kwalkwabo na.
Da niyyar aiki abin nan, kwalkwabo ne na aikin ka na umara.
Na aikin umara. Amma sai the following day sai da
Ba komai, ba komai, tunda dai ka yi.
To ɗan uwa, da wannan za mu zo ƙarshen wannan ganawa, inda za mu gayyaci Malam Kabir Hamza, ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke karatu a nan garin Istanbul a mataki na masters, wanda hakika ya bi mu har garin da muka gabatar da wannan taro na Sabancı a jihar Sakarya ko? Ya kuma mana hidima, Allah ya saka masa alheri. Yana so zai mana jawabi na godiya.
Assalamu alaikum.
Dan ina ne kai? Kowa ɗan Kano ne, kai fa?
Sunana Kabir Ahmad Hamza daga jihar Kaduna a Najeriya. Hakika malamanmu da suka zo daga Najeriya zuwa wannan program, wanda abu ne wanda ni na san abin da ya faru, ba su da wadataccen lokaci sakamakon ana farawa tun safe har zuwa dare gurin ƙarfe 10. Amma tare da haka a wannan Tare da haka a wannan daman suka zo suka ba mu wannan lokaci domin a tattauna da ɗalibai.
Godiya.
Muna godiya da su malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa hakan a cikin mizanin su na kyawawan ayyuka. Allah kuma ya maida mana su gida Najeriya. Wannan kuma abu da muka kasance tare da su malam, ai wannan shine abin da ya kamata na mu matsayin ɗalibai. Malaman mu sun zo, dole mu tarbe su da dukkanin abin da za mu iya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wannan muka zo ƙarshen wannan ganawa da manyan malamanmu guda biyu, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma babban malami, babban limamin masallacin Sultan Bello, masallacin Sheikh Malam Muhammad Abubakar Mahmud Gumi, yadda ya karanta da rayuwarsa a gurin malam yake ɗorawa daga gurin na limanci da jagoranci. Muka zo ƙarshe. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan ganawa ta mu. Mun san zumunci ne, zumunci kuma abin da Allah ke so ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke so ne. Manzon Allah yake cewa duk wanda yake so Allah madaukakin sarki ya wato sa albarka a rayuwarsa, ya yi albarka a cikin arzikinsa, sai ya sadar da zumunci. Duk da yake cewa ana nufin zumunci ne na jini, to amma wannan za mu iya cewa 'yan uwantaka ne da ƙauna da aka gwada wa malamanmu. Allah ya saka musu da alheri. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Ni kuma sunana Ibrahim Adam Umar Disina, shugaban gidan talabishin ɗin Sunna TV da ke can yankinmu na Afirka, daga garin Bauchin Yakubun Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na san za ku so a yi hoto da malam. Ba komai,